أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka ‘yan uwa masu kallonmu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya ja kwananmu ya ara mana rayuwa, muka haɗu a wannan lokaci mai albarka, a wannan rana mai albarka wadda ita ce ranar Laraba, wadda take goma sha ashirin da nawa ne? 27 ga watan Mai, wato watan 5 shekara 2020 miladiya, wadda ya yi daidai da yau a lissafin Najeriya, a kai duka lissafin namu ya dawo iri ɗaya ko? Yau 4 ga watan Shawwal shekara 1441 bayan hijirar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi, kamar yadda muka yi wa ‘yan uwa alkawari a cewa za mu aje karatunmu a watan azumi, saboda abin da ya sa lokacin da muka aje karatu wasu mutane sun ɗauka cewa to a'a, idan mun bar karatu yanzu don alhurmar azumi kenan mun yarda abin da muke yi kuskure ne. Tunda kuskure ne shi yasa muka bari cikin azumi, dan kuskure ne baya a cikin azumi, amma in mun san daidai ne abin da muke yi bai kamata mu bari cikin azumi ba. Shi yasa su waɗanda suke itikadin daidai ne suka ci gaba da yi cikin azumi. Wato abun ba haka ba ne. Abin da muke yi yanzu, duk mutumin da ya bi shi da insafi da kyautatawa ya san mutumin nan da yake wannan hayaniyar tare da mu da sunan wai karatu yake yi, duk wanda ya bi wannan karatuttukan da ake yi da insafi, to mun tabbata cewa ya san wannan mutumin ba abu ne yake yi don a nemi gaskiya a haukanta ba, jayayya ce. To tun da jayayya ce da gardama, babu buƙata mu yi ta jayayya da gardama. Da a ce jayayya ce da gardama don isa zuwa ga gaskiya, to falillahi alhamdu. Amma mun bi mutumin nan mun fahimci cewa mutumin nan wallahi ba yana yin abu ba ne don a gane, a'a, yana yin wani abu ne don kafa ra'ayin shi kawai, dole sai an zo an kan wannan ra'ayin nashi, yarda shi da cewa ra'ayin shi shine daidai. Bai yarda cewa a'a ana tattaunawa ba ne a gano wani abu wanda kila shi yayi kuskure, kila mu muka yi kuskure. Dan da haka ne babu mutumin da yake neman gaskiya a kawo masa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a kawo masa aya, bayan kuma su ne wato asali na addini a komai, amma kuma ya dawo yana cewa sai an faɗi magabaci. Kuma in ka kawo mai magabacin sai ce to ai ko babu wanda ya isa a ɗau maganar shi a bar ta Allah da ta Annabi Muhammadu. Da Allah masu saurare, mutumin da yake neman gaskiya sai yake wannan walankiyar da kai, anya anya abin da yake tunanin nan kuwa gaskiya yake so a isarwa? Mun ya ce aya da hadisi, mun yi ta kawo ayoyi da hadisai, sai ce a'a maganan magabata, muka dawo muna maganan magabata, sai dawo ya ce ai babu wanda ya isa a ɗauki maganar shi a bar ta Allah ta Annabi. Dan Allah masu saurare da gaskiya, me kuke tunani a mai tunani irin wannan magana ce muke dukkanmu ta masu hankali kuma a duniyar ilimi. So sai ya zama na wannan walan keluwa, sai muka ga in dai haka ne ba buƙatar mu ta bibiyar shi har cikin watan azumi. Amma dan shubuhat ɗin da yake watsawa kuma bayan watan azumi za mu iya tsayawa mu bi irin maganan da Maulan Musho Tsaro Usman Bauchi radiyallahu anhu yake faɗa. Yace mutum ne kana tafiya da fararen kayanka, Sai wani mutum ya taho, sai ya ɗauki kwata, sai ya watsa maka a tufafinka. Ka juya za ka ɗau kwata karama, sai aka ce maka kai, kai haƙuri, wannan ai mahaukaci ne, bai kamata ka biya shi ba. Shi ɗan rubuce ce, to ko baka biya shi ba, to kuma ba za a hana ka ka ɗauki ruwa ka wanke dattin da ya zuba maka ba. To mu yanzu muna kallon wannan mutumin, za mu wanke dattin ne da yake ƙoƙarin zuba mana. Mu ba za mu zuba masa datti ba, dan nashi ma ya ishe shi. Dan mutumin da duniyar ilimi take bin shi ta fahimci cewa yana cikin mutanen nan da Annabi alaihi salatu wassalam ya ce in ka ga zamanin bayyana su, to ka je ka yi ta kanka. Shine cikin sufofinsu shine wa ijaba kulli zi ra'ayin bi ra'ayihi, ko la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkari hatta idza ra'aytum shuhhan muta'an wa hawan muttaba'an wa dunyan mu'atharatan wa ijaba kulli dhi ra'ayin bi ra'ayihi fa alaykum bi khasati anfusikum, ko fa alaykum bi khuwaisati anfusikum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to idan ka ga irin bayyana wannan mutanen waɗanda daga cikin sufofin nan guda huɗu, shuhan muta'an, ƙwauran zuciya shi ake wa da'a, shi yake biyayya, hawan muttaba'an, san zuciya shi ake bi, duniyar mu'atharatan, duniya ake fifitawa akan lahira, akan gaskiya, wa ijaba kulli zi ra'ayin bi ra'ayi, kowane mutum idan ya ce ra'ayina ne kaza, to zai ga wannan ra'ayin shi kaɗai yake burge shi, na wani baya burge shi. Annabi ce to in kaga irin wannan, kai ta kanka. Saboda haka mu muna ta kanmu ne. Amma dai idan ba mu mai raddi ba, ba mu zuba masa datti ba, to la aƙalla ba za kuma a hana mu mu wanke abin da yake zuba mana ba. Wannan shine. A walillahi alhamdu, a tsawon abin da muka tsaya, mun tsaya tun daga inda ya halka ta 58, daga nan muka daina bin shi, ko in ce muka daina raddi, amma ni ina bin shi duk a ƙurewar lokacin da nake da shi da takura shi. Wallahi na daure na ɗan bi wasu halaka ɗin shi da yawa. Yanzu wallahi alhamdu shi ma ya zo daidai ta 100, sai ya dakatar da hutun sallah, ya ce bayan sallah zai dawo. To sau da haka yanzu a zan bi karatuttukan shi tun daga halka ta 59 zuwa halka ta 100, kuma sai mu ɗora, dan na san shi ma zai ɗora. So da haka zai zama yanzu zan iya ɗaukowa tun daga halkar da aka bar ni ta farko, ma'ana ta 59, wadda ban yi raddi ba, kowace na rubuta ta da kwanan wata da abubuwan da na yi jotin ciki waɗanda ya faɗa. Idan na faɗa, wasu mu za su tuna waɗanda suka bi shi. Da na yi ƙoƙarin in riƙa ciro maganar shi ma don tunatarwa tun da an daɗe a wancan karar ranar da ya yi ran nan nake raddi, ba buƙatar sai na sa muryar shi. So amma yanzu ma ina tunanin wala Allah kila ko zuwa gaba zan riƙa dawowa baya ina downloading na maganganun nashi, sai in ciro daidai inda nake son yin magana in na samu dama. In ko ba ta samu dama ba, tun da dai maganganun nan nashi suna nan akan net, ana ta bibiya a page din shi, idan na faɗa a halka ta kaza ya ce kaza, mutum yana iya komawa ya saurara don ya tabbatar da abin da nace ya ce ɗin nan a gaskiya ne. A gurguje, ranar 28 ga watan 5, ga watan 4 ko 28 ga watan 4 2020, ran nan ya yi halka ta 59 a matsayin halkar farko da yake yi a ranar. A kafin mu shiga bayanan da ya yi, a cikin lokutan da muka tsaya aka yi ta bayanai, ko in ce lokutan da shi ya yi ta yin bayanai bayan mu mun tsaya, walillahi alhamdu na fahimci abu guda ɗaya kuma na gode wa Allah, ko in ce na fahimci wasu ababe kamar haka. A karatun halƙar shi ta 59 da halƙar shi ta 60 da halƙar shi ta 61, duk waɗanda suka saurari wannan halaƙat ɗin za mu ga yadda malamin ya yi iya ƙoƙari wajen nasabta kansu da su wahabiyawa ne. Wannan ta sanya ya ta ƙoƙarin kare Malam Muhammadu bin Abdul Wahab da kawo hujjoji na kuɓutar Muhammadu bin Abdul Wahab daga abin da malamai suke zargin shi da shi. To, idan muka kalli wannan, sai in ce walillahi alhamdu, mun gode wa Allah. Saboda a da suna cewa su ahalus sunna ne, mu kuma ‘yan ɗariƙa ne, sai su ce sunna ita ce daidai, ɗariƙa bid'a ce zowa ta daga baya. Amma Allah da ya taimake mu a waɗannan halaka ɗin sai ya yi ta ƙoƙarin bayyana wa duniya sarahatan, ba talwihi ba, sarahatan cewa su fa ‘yan wahabiyya ne. So da haka to alhamdulillahi, yanzu mu sunanmu ‘yan ɗariƙa ko?
Kamar yadda suke faɗa, alhamdulillah haka nan ne. Su kuma sunansu ‘yan wahabiyya, kenan yanzu tutar sunna tana nan aji, ba wanda yake riƙe da ita tukunna. To yanzu za mu dawo mu gani tsakanin ‘yan wahabiyyan nan da mu ‘yan ɗariƙa, su wane ne masu riƙe da tutar sunna? Yanzu dai daga yanzu kar a kuma dawowa ana ce mana ana kare manhajin ahlus sunna, a ana kare manhajin wahabiyya. Kuma da mun yi ta faɗa, mun yi ta faɗa. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, ya zo ya yi ikirari da kanshi. Shi malam lokacin in muna faɗa sai ana ce ba haka ba ne, su sun ce ahlus sunna sunansu ba wahabiyya ba, amma yanzu ya faɗa da bakin shi su fa sunansu wahabiyya. Kuma ya kare Muhammad bin Abdul Wahhab, har yana cewa duk duniya ba mutumin da aka zalunta kamar Muhammad bin Abdul Wahhab. Za mu yi wannan maganar a gaba. Ko da yake na yi alkawari a da cewa zan ware wasu halakat in yi magana akan Muhammad bin Abdul Wahhab da kuma shi wannan Albani. A ƙa'ida, kamar yadda na taɓa faɗa tun a baya, ni ba na so mutumin da ya mutu daga cikin magabata in mai da hankali na akan shi. Abinda nake kallo, su wata al'umma ce, tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Al'umma ce da ta riga ta wuce, abinda ta yi na lada ta iske abinta, abinda ta yi na kure Allah ya mata gafara, ta iske abinta. Muna fatan Allah ya musu gafara magabata gabaki ɗaya. Menene buƙata cikin in zo in yi ta zagin mutumin da ya mutu ko ina aibata shi? Amma duk da haka wannan ko ba zai hana idan karatu ya biyo mu ta kan shi mu yi karatu akan shi mu wuce. Amma dai haka nan mu kirkira ibtida'an ɗaya kenan. A wannan ba zai hana cewa idan karatu ya biyo mu ta kan shi ba, a samu a yi ta karatu ta kanshi a wuce. So wannan ya sanya ina ganin za mu ci gaba da magana akan Muhammadu bin Abdul Wahab da shi Albani ɗin. A wannan kenan. So da haka a ɗan yi haƙuri, an ɗan samu katsewar program ɗin saboda kira da ɗan shigo, amma dai ina ganin mun ci gaba da tafiya a haka ko? So da haka wannan kenan. Muhammad bin Abdul Wahab da malam yake cewa ba wanda aka zalunta wai a cikin mutane kamar shi, za mu bi mu gani da gaske an zalunce shi ko ba a zalunce shi ba. Wannan kenan. Sannan yana daga abin da muka amfana da shi a wannan ɗan tsakanin na ƙoƙarin da malam ya yi, shi ne malam yana yawan faɗa cewa yana daga abin da yasa suka ƙirƙiri wannan karatun, wai saboda ana zagin Annabi alaihi salatu wassalam, wal iyaz billah, ana yi marɓatanci, kuma wai sai ya diba ya ga ina ne asalin inda mutanen nan suke samo yi wa Annabi ɓatanci, sai ya ce a cikin littafin ɗariƙa. Shine dalilin ƙirƙirar karatun. Amma abin da nake so ku lura da kyau, littafin fe da ya ɗauka dan saboda raunin ilimin waɗanda suke tare da shi sun ɗauka wa littafin yan ɗariƙar Tijjaniya ne. Yana ganin masu bin shi suna wannan, sai kaga ana ta comment ana ce ai littafin ku ne. Kun manta littafin da yake hannun Malam Asadus Sunna littafin babban maƙiyin ɗariƙar Tijjaniya ne, Shaqiuddin Hilali, wanda da sunan shi Taqiuddin Hilali, babban maƙiyin ɗariƙar Tijjaniya, kuma ya zare takobin shi zai yaƙi ɗariƙar Tijjaniya. So da haka ka ce wai littafin da malam yake karanta shine littafin ɗariƙar Tijjaniya ba gaskiya ba ne, ba na ɗariƙa ba ne. So da haka ba yadda za a yi dama a samu adalci a wannan littafin. Idan ana so, akwai wata ƙa'ida da nake so da malam zai yarda mu bita. Tunda yana ƙoƙarin kare Muhammadu bin Abdul Wahhab, mu kuma muna kare Shehu Tijjani, tunda yana maganan cewa wai mun dage kare Shehu Tijjani, mun dage kare Shehu Tijjani, shi kuma gashi ya dage kare Muhammadu bin Abdul Wahhab. Ko? To, tunda ya yarda zai kare Muhammadu bin Abdul Wahhab, mu mun yarda za mu kare Shehu Tijjani, to da Allah mu yi wata ƙa'ida guda ɗaya. Mu aje abin da masoyan Shehu Tijjani suka rubuta akan shi. Mu aje abin da maƙiyan shi suka rubuta akan shi, duka mu aje. Dan masoyi za a ce ya kau da kai daga kusakurai, maƙiyi kuma zai kau da kai daga daidai, to duka mu aje maganganunsu. Sannan mu aje maganganun maƙiyan Muhammadu bin Abdul Wahhab da suka yi rubutu akan shi, mu aje maganganun masoyan shi. Sai mu ɗaunawa akwai na wasu mutane waɗanda neutral ne, Su malaman tarihi ne, shi ko tarihi baya ƙarya. Kawai ka sani tun ba yau ba ana samun malaman tarihin da ba su da wata adifa, kawai malamai suke ɗauka su yi littattafai da yawa na tarihin malamai tun daga zamani kaza zuwa zamani kaza. A wannan littafan ba idan sun tashi wannan tarihin, in dai ka shahara, shahararka ta kai a rubuta ka a cikin littafi cikin manyan zamanin da ake rubutu a kansu, ba ruwansu da wani aƙida kake, kana shi'a ne, kana tasawuf ne, kana izala ne, ko mi kake yi, ko wa khawarije ne kai, suna kawowa. Tunda mai Siyar A'lamin Nubala ai ya kawo har khawarijawa a cikin tarjamar shi. So irin waɗannan, al-Imam Zahabi kenan ko, irin waɗannan littafan na waɗannan mutanen tunda akwai su, su ya kamata da malam zai yarda in adalci ake nema mu aje littafan masoyan Shehu Tijjani da suke akan shi, mu aje na makiya, mu ɗau na irin wannan, mu ji su me suka faɗi akan Shehu Tijjani. Mu aje littattafan masoyan Muhammad bin Abdul Wahhab, mu aje na makiyan shi da suka yi akan su, ko mu ɗau na irin wannan malaman. Abin da zai baka mamaki, idan aka ce za a yi haka, to Muhammad bin Abdul Wahhab ya rasa tarjama. Dalili, Muhammad bin Abdul Wahhab mafi yawa waɗanda suka yi rubutu na fitattun mutane na zamunan ƙarnin da Muhammad bin Abdul Wahhab ya zo, in dai ba waɗanda suke jikin shi ba, mabiyan shi, ko kuma waɗanda suke intiƙadin shi, to malamai in sun zo ma ba ma su sa shi a layin malamai. Amma suna kawo magana shi ta mi wasu sukan yi tarjaman mahaifin shi Abdul Wahhab din, saboda mutumin kirki ne, malami ne mai tsoron Allah, sufi bahambali, bahanafi, amen, bahanafi. So idan muka ɗauki wannan, wasu sun kawo tarjamar mahaifin shi Muhammad bin Abdul Wahhab, amma wallahi tarjaman a ciki za su ce yana da wani ɗa mai hali kaza, mai hali kaza, kuma wallahi ba adifa ba ce. Amma da za a ba mu dama, malam zai yarda ya aje littafin makiya na Shehu Tijjani, ya aje na masoya, mu ma mu aje na makiyan Muhammad bin Abdul Wahhab, mu aje na masoya, mu dawo waɗannan littafan na malaman tarihi wanda kawai su fitattun zamun nan suka riƙa rubutawa, mu ga me suka ce kan Shehu Tijjani, me suka ce kan Muhammad bin Abdul Wahhab. Da Allah masu saurare, in an yi haka an yi adalci? Tambaya ta Allah, an yi adalci in an yi haka? To in dai an yarda wannan shine adalci, to dagar ta koma haka. Amma ya zaka ɗauko littafin maƙiyi Taqiyuddin Hilali ka ce wai kana zaton za mu yarda da duk abin da ya faɗa a kanmu? Kai yanzu idan irin wannan littafin za mu ɗauko, shi Muhammad bin Abdul Wahhab da kake karatu a kan shi, akwai ɗan uwan shi uwa ɗaya uba ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya. Ka san dai in duk sani ne baka kai wannan ba, ƙanan shi uwa ɗaya uba ɗaya shine Sulaiman bin Abdul Wahhab. Littafi yayi sukutum, sunan shi As-Sawa'iqul Ilahiyya fi Raddi alal Wahabiyya. Wannan tare suka tashi gida ɗaya da Muhammad bin Abdul Wahhab, yayi shaida akan mutumin nan ba mutumin kirki ba ne. Idan irin wannan littafan za mu ɗauko, in muna tono maganganun Muhammad bin Abdul Wahhab muka ce to duka ma za mu aje, kamar Taqiyuddin Hilali da ke magana akan Shehu Tijjani, ko haɗuwa ba su yi da Shehu Tijjani ba, zamanin da ya zo ma ni ba Shehu Tijjani a duniya. Amma wannan da ya rubutu akan Muhammad bin Abdul Wahhab, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, tare suka tashi gida ɗaya. Ya zo ya ba da shaida akan mutumin ne, ya ce ba mutumin kirki ba ne. Mu ɗauko a Ahmad Zaini Dahlan, mufti ne na Makka a zamanin shi, ya yi magana akan waye Muhammad bin Abdul Wahhab a cikin Addurar Sunniya fi Raddi alal Wahabiyya. Mutanen da suka yi rubuce-rubuce akan Muhammad bin Abdul Wahhab suna da yawa a karmakumullah. Ciki dai ɗan uwan shi uwa ɗaya uba ɗaya, shaidar da zai iya ba da akan mutumin nan shine ba mutumin kirki ba ne. Amma duka mu aje wannan, dan kar ka ce mun ɗauko littafin maƙiyi, kamar yadda rishin adalcin da kake mana, sai ka ce wai makiya sun yi rubutu akan Muhammadu bin, wai in za a faɗi aqidar Muhammad, na je ka faɗi wannan, ka ce in za a faɗi aqidar Muhammad bin Abdul Wahhab ya kamata a koma cikin abin da ya rubuta. Okay, ka san haka, mu kuma ka ce za ka faɗi aqidar Shehu Tijjani amma da littafin makiyin shi Taqiyuddin Hilali, ka san haka? Kai yanzu wannan shine adalci a wurinka? Akraukallahu, shine adalci a wurinka? Kai ka yarda in za a yi magana a kanka ko a kawo daga littafin wato malaminka, kar a kawo daga na makiyin shi, wannan shine adalcin da kake so. Amma mu in za ka yi magana a kanmu, a kawo daga littafin makiyin malamin mu, kar a kawo daga littafin shi ko littafin masoyin shi. Haba malam, haba malam, masu hankali ne suke bin ka, ba wawaye ba. A yi adalci, a kula da wannan.
So ina ganin da zai yuyu mu koma cikin irin waɗannan mutanen, sai mu diba waɗanda suka yi tarihin fitattun zamanin su, me suka ce kan Muhammadu bin Abdul Wahhab, me suka ce kan Shehu Tijjani. Wannan a gurguje kenan. So da haka kusan abin da sai ka ce daga abin da na amfana da shi cikin wannan lokacin shine cewarka a wai dalilin karatunku shine ana zagin Annabi alaihi salatu wasallam, ana yi marbatanci. Sau da haka sai kuka ce cikin littafan 'yan ɗariƙa ne ake samu. Abun mamaki, tun da ka fara karatun in za ka kawo labarin Shehu Ibrahim ya ce, sai dai ka kawo mai kyau. Duk a littafan Shehu har yanzu baka ɗauko littafin Shehu baka karanta mummunan magana. Kai hasali ma madarar sunna ka kawo mana a diwani. Shehu Ibrahim ya tabbatar babu wani abun bi in ba Annabi Muhammadu ba. Ko yana cewa halid dinu gairu zikiri wasu sunnatin lati anil Mustafa sahhat fatilka dawa'i. Kai ka kawo wannan da kanka ka fassara da maganganu da yawa a cikin wannan kasidar. Sannan a littafin Shehu ka kawo mana cewa Shehu radiyallahu anhu bai yadda da bid'a ba kwata-kwata, hatta raba bid'a ma babu. Kaga koyarwa Shehu ko? Ka ce wai wannan ma shine fahimta ku daman. Ka kawo shi a cikin Tabsiratul Anami. An ji wannan? Ka dawo ka ce maganar ɗage wando, ka ɗauko littafin Shehu radiyallahu anhu, irin sa wando na sunna ba a sa a taka ba, ka ɗauko littafin Shehu radiyallahu anhu shine tafsirin shi fi riyadut tafsir, ka ɗauko mana a cikin suratul Muddathir, ka kawo mana yadda Shehu Ibrahim yake tsayuwa akan sanya wandon sunna a littafin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Sannan magana gemu ka ɗauko daga tafsirin Shehu radiyallahu anhu, ka ce Shehu Ibrahim ya yarda da gemu sunna ce, ka karanto wurin a ƙarƙashin fassarar Yabna Umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si, ka karanta mana wannan. So da haka duk inda zaka ɗauko labaran shehunanmu abin sha'awa, abin burgewa, sai dai ka kawo in dai a littafin za ka karanto, sai dai ka kawo inda suke nuni zuwa ga alkhairi da kira zuwa ga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin mamaki ko? Wannan shine abin da muka gani, abin da kuma muka ji, kuma duk mai binka ya san haka. Amma duk in za ka kawo inda za a ce ‘yan Tijjaniya ba sa daidai, sai dai ka kawo daga littafin maki. Sai dai ka kawo daga littafin maki. Wannan yanzu har yanzu mai neman gaskiya bai samu inda zai yi riko da gaskiya ba. Kuma amma a haka sai ka ce Muhammad bin Abdul Wahhab in za a yi magana akan shi a ɗauko littafin shi, to kai ma da ka ɗauko, kai ma a matsayinka na makiyin shi hannunmu da ka ɗauko littafin shi hannun ba kama aibi ba. In kana son ka faɗi aibi sai dai ka ce wane ya ce a kansu. Kai ma da bakin kana faɗa wane ya ce a kansu. Wannan kenan. Amma abin sha'awa, tafiya da ta yi tafiya sai gashi da kanka ka ce an samu daga cikin masu da'awar salafiya wani ƙarara, shi malami ne ma jagora, ƙarara ya fito ya yi ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine Zamili, Fakir Zamili ko menene, Fakir Muzammil, Fakir Muzammil wancan na Sudan. Kace wanda a ƙa'ida fa da sunna za a bi za a kashe shi ne. Da sunna za a bi za a kashe shi ne saboda ya yi wa Annabi ɓatanci. Kaji da ka ce wai ana wa Annabi ɓatanci, ka bi littafin shehunan baka samu ko ɗaya ba. Duk abin da zaka samu a littafin shehunan mu sai dai yabo, sai dai bin sunna, sai soyayyar manzo Allah. Amma kwatsam saboda ita Allah, ita gaskiya Allah ya tashi bayyana ta, bayyana ta yake koda mai ita mai dukunkune ta bayyaniya ba. Sai gashi ka ce a yan salafiya ɗaya daga cikin ba wanda bai san al-muzammil faqirul muzammil ba, ba wanda bai san zafin shi da kaurin shi akan salafiya ba. Amma da bakinka ka tabbatar cewa, dan ni ba ma bin shi nake sosai ba, ina dai kallon wasu mahadarorin shi a YouTube, musamman abubuwan da suka riƙa yi da na munazarat da wasu da wani fitaccen malami a Sudan. So idan muka ɗauki wannan sai gashi Allah tabaraka ta'ala ya bayyana zagin nan da kake neman shi a cikin littafin mu ka rasa, amma ka samo shi a wajen Fakirin Muzammil. Wannan shine gaskiyar da ya kamata mu koma akan ta. So wannan dai a kusan a gurguje abubuwan da muka amfana da shi a cikin wannan. Zan ci gaba da komawa, wannan ina yin shimfiɗa akan dawowarmu da kuma abubuwan da na fa'idantu da shi da kuma abin da nake so in faɗa mutane. Lallai mu sani littafin da yake hannun Malam Asadus Sunnah fa ba littafin da Rika Tijjaniya ba ne, kamar yadda wasu wawayen jahilai da suke bin shi zaka ji suna faɗa, ai daga littafin ku ake karantuwa. Ku tambaye shi, Taqiyuddin Hilali ba Tijjani ne ko makiyin Tijjaniya ne? In ya ce a ba Tijjani ba ne, ya dai taɓa yi ya fita kamar yadda shi ma yayi ya fita. Kaga yanzu shi ya yarda a ce mai Batijjani kenan? Idan ku ya tabbatar eh makiyin Tijjaniya ne Taqiyuddin Hilali, sai a tambaye shi to littafin na Umar Lufuti ne Ko na Shehu Ali Harazimi, ko na Shehu Ibrahim, ko na Taqiyuddin Hilali? Idan ya ce a ba na Shehu Umar Futi ba ne, ba na masoyin Shehu Ibrahim kenan, ba na masoyin Shehu Tijani ba kenan. Ba na Shehu Ali Harazimi ba ne, ba na masoyin Shehu Tijani ba kenan. Ba na Shehu Ibrahim ba ne littafin, ba na Shehu masoyin Shehu Ibrahim kenan, Shehu Tijani ba kenan. Na waye littafin? Taqiyuddin Hilali, littafin makin Shehu Tijani. Amma kai ka ce in za a yi magana akan Muhammad bin Abdul Wahhab kar a ɗauko abin da makin shi suka rubuta akan shi, kai ka faɗi wannan. Amma ka yarda kai ka ɗauko littafin da makin Shehu Tijani ya rubuta akan shi ka sa ka ce wai a ciki ne zaka faɗi haƙiƙanin ɗariƙar Tijaniya. So da haka masu hankali da masu insafi a ilimi su ɗau wannan. Abu da na gaba da nake so in faɗa, saboda wannan minti 30 ɗin kamar ya kusa cika nake ga. Abu na gaba da nake so in faɗa shine, a Malam Asadus Sunnah, duk wanda yake bibiyar karatun shi ya fahimci Malam Asadus Sunnah ba yana so ba ne a samu wata matsaya ta gaskiya. Dalili, idan gaskiya ake nema kamar yadda na faɗa, in an kawo mutum ayar Qur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kamata ya miƙa wuya. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Wannan shine sifar mumini. Summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Annabi ya faɗa, shikenan, alamar mumini kenan. Amma wai sai mu kama hadisi, wai sai ka ce wai sai an kawo magabaci. Wai anya wannan kana cikin waɗanda wa yusallimu taslima ne, ko ku a'a cikin waɗancan wanda fi anfusihim harajan mimma qadar rasul alaihi salatu wassalam? A dibe ka a gani. In dai babu ƙaiƙayi a cikin abin da annabi ya faɗa a cikin zuciyanka, to menene? To ba wannan ne abin damuwa ba. Sai muka kawo magabatan kuma sai ka dawo ka ce to ai kowane mutum ma ba fa dole ba ne a ɗau magana shi. To malam, wai ya kake so mi ne? Ya kake so mi yi? Wannan shine tambayar. So wannan shine duk mai bi da insafi zai fahimci Malam Asadus Sunnah abin da yake so a nufa kenan. Allah ya tsare mu, Allah ya sa mu nemi gaskiya inda take. So da haka tafiya in ta tafiya, ƴan uwa, ba za mu yawaita yin magana da ƙoƙarin mai da raddi akan malamin nan ba, saboda matsalolin mu dai za mu yi ƙoƙarin bayyana gaskiya inda take, kuma wallahi alhamdu al'umma suna fahimta. Waɗanda suke tafiya da ta'assubanci a cikin karatunmu, wallahi ba ina yi don su ba, don hujja bayyanarta da gaskiyar zance baya sawa maki ya sallama in ba Allah ya kaddara mai sallama ba. Dan da tana sawa yankewar hujja kada'iyya, kasancewar ta kada'iyya ta shiryar da Abu Jahil bai halaka ba. Makocin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ga gida ga gida. Duk fasahar nan ta manzan Allah da gaskiyar shi da shaidar da Allah ya mai, amma har ya bar duniya akwai waɗanda yake faɗawa ba sa yarda, amma kuma saboda waɗanda ba sa yarda ba a bari ba, dan akwai masu yarda. Akwai mutane kamar yadda na faɗa za su zama kashi biyu ne. Akwai wanda yake munsifi ne, shi gaskiya kawai yake nema, a inda ya ganta zai ɗauka. Akwai kuma wanda yake shi munƙidi ne, shi kawai laifi yake nema kaɗai, in duk duniya gaskiyanka ne ba ruwan shi da ita, laifinka yake nema. To waɗannan muta'assibun ɗin ba yanda za mu yi da su. Amma walillahi alhamdu, ni na sani daga fara wannan karatun, kuma shi ma Asadi ya sani, ya san cewa mutane da yawa da suke yarda da zancen shi da ya faɗa sun fara shiga kokonto. Waɗansu fa daga kokonton nan sun ƙetaro ma sun bar shi. Akwai waɗanda kuma ba su gushe suna da in ya faɗa 100% suke yadda, amma yanzu suna cikin kokonto. Wasu kuma ma daga kokonton sun dire sun bar shi. Yanzu kuma waɗanda suke cikin kokwanton su ma insha Allah za su dire su bar shi. To tunda akwai masu insafi ba za mu bari ba, dan waɗancan masu insafin za mu ci gaba da yi, wanda shi gaskiya yake neman insha Allah za ta bayyana. Kuma masoya namu, kar ku ɗauki cewa duk abin da muka faɗa za ku bi shi da ta'assubanci. Za a iya samun kurakurai a cikin zantukanmu kamar da ake samu a nashi, ɗan adam ne mu ma. So abin da aka gani yana tare da hujja na nassin Qur'ani da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abi shaka Shehu Tijani ce za su mito anni shay'an fazinuhu bi mizan shar'i fama wafaqa fa khuzuhu ma khalafa fatrukuhu, haka ya faɗa. Idan kuma aka samu akwai naza'a ta atifa ta fisge mu har mun karkace, to ba masumai ba ne, a tashe mu, a gyara mu, a tsinkayar da mu. Wannan shine abin da muke faɗa. Wannan shine muqaddima ta dawowar mu wannan karatu a wannan halka ta farko.
A yanzu za mu shiga halka ta biyu mai minti 30, wadda kuma daga haka insha Allah sai mu ce sai Allah ya kai mu gobe kuma za mu ɗora, wanda da na yi muku alkawarin cewa za mu riƙa kawo karatun 8 saura kwata, 9 saura kwata ne ko agogon Najeriya, ko 8 saura kwata agogon Ghana. To amma saboda yanayin lokacin sallar magariba da muke yi yanzu ma sai wajen 9 ɗin muke yin sallar magariba, so ya sanya dole sai 9 za mu riƙa zowa da karatun. So da haka sanarwar da muka yi farko na cewa 9 saura kwata ba zai yiwu ba, saboda 9 saura kwatan nan ba ma mu yi magariba ba. So sai ya zama sai 9 daidai ko 9 da wasu 'yan mintoci kyas wanda ba su wuce 2 ko 3, Allah da za mu riƙa shigowa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.